Wankin oda, abin da suke cewa dialysis, ba sai an maka dialysis ba. Ga baiwa nan daga Allah, Allah ya bamu abin da ake cewa apple tufa kenan, kamar yadda kuke kallon
da gemun masara.
Traditional Chinese Medicine, TCM, sun yi nisa shekaru masu yawa suna wankin oda da waɗannan abubuwa guda biyu. Babban matsala ta da mutane, ba kwa jarabawa, ba kwa aikatawa, sai dai ku ji ku wuce kawai, ko yaɗa wa mutane ma ba kwa yi. Ciwon oda wani irin infection ne a wani lokaci. Urinary tract infection shi yake shiga har ya haifar da matsaloli babba. A wani lokaci kuma kansa ne ma a cikin odar, wani lokaci kuma kidney stone ne. Na yi muku bidiyo a baya da yawa. Wannan shine abin da muke cewa maize silk, ma'ana gashin masara. A wajen masana phytochemical studies, masana chemical compound na tsirrai, suka ce a cikinsa akwai sinadarin alkaloid wanda anti-inflammatory agent ne fa, kuma antibacteria ne. Ku ji ikon Allah duk a cikinsa. Ban medical doctor ɗin nan kuma herbalist Ahmad Salih As-Sahib na University of Karbala ike cewa mun daɗe muna jaraba irin wannan, ba sai an wa mutum wanki na oda ba, dialysis, saboda a cikinsa akwai flavonoid acid. Shi wannan yana regulating ne na cellular activity gaba ɗaya. Allahu Akbar. Akwai terpenoid acid a cikin fa wannan silk ɗin da nake nuna muku, gashin masara. Shi ko wannan antibacteria ne, antifungal ne, antivirus ne, duka fa. Sannan ku zo ku haɗa shi da abin da muke cewa apple tufa kenan. Shi fa apple ɗin nan, a wajen masana phytochemical studies suka ce yana da potassium a cikinsa. Kun kar ku manta, potassium yana da matuƙar amfani ga mai ciwon oda, duk da in yayi yawa akwai matsala, zai kamu da wani ciwo da ake cewa hyperkalemia. Ma'ana hyperkalemia, potassium yayi yawa kenan a cikin jiki, to illa ne babba wanda yake taimakawa wajen nerves ba za su yi aiki yadda ya kamata sosai ba, jijiyoyi da hanyoyin jini da buga zuciya. Amma potassium ɗin da yake cikin kowanne apple ƙwaya ɗaya ya kai 195 mg. Sannan kuma ga ainihin abin da muke cewa phosphorus, duk zai taimaka wajen wanko odan nan gaba ɗaya, ba sai an muku wanki ba. Da kanku za ku gashi nan ma ina nuna muku. Ku dinka yin yaɗawa ga jama'a dan su ƙaru. Ni na gaya muku ne dan Allah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Don ƙarin bayani 070 3094 5511 ko 090 20 777 412, Kano, Najeriya.